أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على الحبيب الأعظم سيدنا محمد خاتم الرسل والرسالات وعلى آله وأصحابه وسلم. To jiya Juma'a mun samu zama inda alhamdulillahi zaman ya karkata bisa abubuwa guda biyu muhimmai wanda muka kira wasu haƙurƙurtarwa da tunasarwa. Yan uwanmu Fulani ko ina a duniya, ba sai lallai mazuwa Ashabul Kahfi ba, mun aika da saƙo na jan hankali da ban haƙuri bisa zafafan kalmomi da suka ji akan maganar ruga, kalmomin da babu shakka sun kai su tada hankali idan Allah ya sa aka fahimce su a yadda suke, ba a samu bayani a kansu ba. To, ya zo a cikin asari, ana ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, lokacin da mutum ya aikata abu kuma yana sanar da cewa wanda ya aikata wannan abin yakan zamto abin zargi, to in ya aikata wannan abu aka zarge shi, kar ya zargi kowa sai kansa, tunda ya san an aikata wannan abun akan zargi mutum, shi kuma ya aikata. Don haka in an zarge shi, kar ya zargi kowa sai kansa. To lallai ba zan zargi kowa ba idan an dubi kalmomi na cewa kalmomi ne wanda suka yi kaushi sosai kuma sun isa su tayar da hankali a kowane ɓangare. To kai na zan zarga da ne amfani da wannan harshe, kuma ban taɓa sanar da al'umma abin da ke sawa nake kausasa harshe a wasu lokuta ba. Ina sanar da abubuwa guda biyu. Na farko, ina sanar da Ubangiji na cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ina sanar da wannan aya. Maluma sun kasa wannan aya fassara kashi biyu. Fassara ta farko ita ce wadda ta fi gamewa. Maluma, wato Ubangiji na cewa idan za a yi kira, ma'ana za a wa'azantar ko za a kira mutane zuwa shari'a, musulmi ne su ake so a shiryar da su, ko ku ba musulmi ba ne ake so a kira zuwa ga musulunci? To Ubangiji ya ce a kira al'umma din wato da hikima. In za ka shiryar da mutane zuwa tafarkin Ubangiji, to kai da hikima. Kaga hikima ko babu yadda za ta ɗauki kausasawa da kalmomi da suke daidai da zagi. Wannan ba zai yi a kira su an yi kira da hikima ba. To sannan ice da mau'iza hasana, shine zance mai daɗi ɗin, mai tausasawa, kar ya zamto an kausasa. Sannan kashi na ƙarshe, in har kiran ko tattaunawar ta ilimi ta kai dole sai an yi jayayya, to aka ce jadilhum billati hiya ahsan. Su kansu wanda ya kai matsayin dole sai sun ja an ja, to su ɗin ma a yi jayayyar wato da abin da ya fi kyautatuwa, babu zagi, sai dai a yi ruwan hujjoji kawai. Shi ne jadilhum billati hiya ahsan din.
Wannan fassara ita tafi gamewa. To amma fassara da ita ce haƙiƙar abin da aya ke nufi shine udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya hasan. Shine Ubangiji ya kasa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam al'umma waɗanda ake tattauna ilimi da su ko ake kiransu zuwa kashi uku. Kashi na farko aka ce bil hikmati, ma'ana bil ilmi, ana nufin mutanen da baki ɗaya ba su iya karantawa ba, ba su iya rubutawa ba, sun dogara da abin da za ka gaya musu a matsayinka na malami mai koyarwa ko mai shiryawa ko mai wa'azantarwa. Baki ɗaya ko mai ka sun riga sun dogara da Allah, sun dogara da kai, saboda su ba su da ikon karantawa, ba su da ikon rubutawa. Wannan su ne kashin al'umma na farko. Ubangiji ya ce to in an tashi kiransu a kira su bil hikimati, wato da ilimi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kashi na farko su ne masana. Masana su ne kashi na farko, masana wanda sun iya karantawa, sun iya rubutawa, abin duk da za ka karanta sun karanta shi, za su iya karanta shi. To waɗannan ba a shiryar da su sai da ilimi, shine bil hikimati, ba a shiryar da su sai da ilimi tsantsa. Me yasa? Saboda irin ka ne masana, abin da suke buƙata shine ba za ka yi musu wa'azi kawai ko ka kira su kawai ba, sai kana nuna musu kuje shafi na kaza, littafi kaza. Mun gane dai kamar yadda Malam Abdul Jabbar ke yi da mutanensa na Wahabiya da 'yan uwa na cikin gida, Salafawan Tijjaniya da Salafawan Ƙadiriya, inda yakan ce musu shafi kaza, lamba kaza, lamba kaza. To wannan su ne ɗabaka na farko na masana. Ubangiji ya yi umarni in za a tattauna ilimi da su a yi tattaunawa da ilimi, ana kafa musu hujjoji, da wannan ne kawai za a iya rinjayar da su. A zo musu da hujja, ku duba littafi kaza, faɗin Ubangiji kaza, faɗin manzansa kaza, faɗin malam wane kaza. Su Ubangiji ya ce ba za su shiri ba sai da ilimi, sai an yi amfani bil hikmat, ma'ana bil ilimi. Da wannan ne za ka iya shiryar da su, da wannan ne za ka iya goge abin da suke kai wanda ba mai rinjaye ba, ka ɗora su akan abin da yake mai rinjaye, sai da ilimi. To sai kashi na biyu su ne irinmu wanda ba mu iya karatu ba, ba mu iya rubutu ba, shi ne bil mau'izatil hasana din. Su waɗannan kashi na uku, na biyu, irinmu wanda ba mu iya karatu ba, ba mu iya rubutu ba, gaba ɗaya mun dogara da abin da mai koyar mana yake faɗa ta fuskar wa'azi ko ta fuskar koyarwa ko ta fuskar majalisi. Baki ɗaya mun dogara da abin da ya faɗa saboda ba mu da ikon karantawa. To Ubangiji ya umarni ga malami a wannan matsayi shine ya zamto ya yi amfani da mau'iza hasana. Me ake nufi da mau'iza hasana? Ai mau'iza mutum ya zama wato mai tsoron Allah. Hasanan da ake nufi a nan tsoron Allah shine tunda waɗannan mutane da kake faɗa kake magana da su da Allah suka dogara da kalmominka, to kai ɗin ka ji tsoron Allah, kar ka ƙara cikin umarnin Allah, kar ka rage, kar ka ƙara cikin abin da manzon Allah ya faɗa, kar ka rage, kar ka ƙara cikin abin da maluma na kirki suka faɗa, kar ka rage. Inda lamari yake ka faɗi musu, kar ka sa naka son zuciya ko naka hanyar da kake kai, ka juya aya ko ka juya hadisi ko ka juya maganar malamai saboda ka gina mai sauraron ka akan abin da shi ka yarda da shi ko shi kake kansa. Ka ji tsoron Allah, yadda saƙo yake kawai ka miƙa musu, shine mau'iza hasana ɗin. Kar ka so zuciyarka, kar ka so lallai sai ka karkatar an ba abin da kake kai, ko fahimtar ka dole sai ita za a fahimta da wannan aya ko da wannan hadisi ko da wannan kalma ta malami. Shi ne abin da wannan mau'iza hasana ke nufi. Wato mutanen da ba su da ilimi a ji tsoron Allah in ana sanar da su, a isar musu saƙon kawai ruwansa, a cire son zuciya, a cire ra'ayi, a cire matsayi, a faɗi saƙon kawai. Allah shi ke shiryawa. In Allah ya so da wannan fahimta su bi hanyar ka za su bi, Amma kai ɗin ka ji tsoron Allah, shine mau'izar hasana. To sai kashi na uku, wajadilhum billati hiya ahsan. Su ne mutane masu ɗabaƙa ta uku, masu daraja ta uku. Su masana ne, kuma kar ka ɗauka abin da kake faɗa wai ba su sani ba, sun sani, sun gamsu, kuma abin da kake faɗan nan gaskiya ne, ba sa shakka. Kawai ba za abu ba ne, za su yi ta jayayya da kai, sun san gaskiya ne, akan gaskiya suke jayayya da kai. To shine irin mutanen Abdul Jabbar, kangararru, mulhidai, wanda sun san abin da yake faɗi gaskiya ne, amma ga abin da suka yi mashi. To shine aka ce jadilhum billati hi ahsan. Waɗannan kangararru ne kawai, sun san gaskiya, sauka ne ba za su yi ba. To waɗannan ɗin a jayayyar bil aka ce a yi jayayyar da su, wato billati hi ahsan, da abin da ya fi kyau. Shine kar a fita daga da'a, kar a fita daga hujjoji na ilimi ɗin, a tafi akan haka. Abin duk da za su yi na gallazawa da kausasawa, a tare su da kalmomi na ilimi. Shine abin da Ubangiji ya kasa wa ma'aiki sallallahu alaihi darajojin mutane guda uku, kuma wannan shine hakikanin abin da aya ke nufi. To abin da nake faɗa shine ina sana da wannan, duk yanda na kai nake kausasa wannan, nake faɗin abin da nake faɗa daga bayan nan, in aka duba za a ga harshen ya sauya daga inda ya taho a baya da tsaho, da na zo kan Ganduje lamarin ya sauya. A baya duk inda ne magana, inda nake ɗan jajjefa abubuwa ɗin masu kaushi, su ma zan yi bayani. Misali, dalilin da ya sa maganar asalin Kano ta shigo, dalilin maganar Agalawa da Maguzza ta shigo, maganar kiran kowa bako in ba ba Agale ko ba Maguzze ba. Zan yi bayanin me yasa ta shigo, tunda da bana gaya wa mutane, ba haka kawai ne wannan maganar ba. To haka wannan maganar da na kausa sa kan Ganduje, wanda Ubangiji ya ce masa ga hanyar da ake shiryawa, kaga ya fita daga da'a in ya kausasa irin wancan kalmomi da na gaigaya masa, ya fita daga da'a. To ina sane da waɗannan ayoyi, ban manta da su, ban kuma kangara na ki amfani da su ba. Na yi amfani da su 100% bisa kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sai bisa kuma yadda Alƙur'ani shi ma ya faɗa, cewa idan an yi muku kuka tashi ramawa, yake cewa to ku rama daidai da yadda aka yi muku. Bi mithli ma uqitum ɗin nan, ku rama daidai da yadda aka yi muku. In kuka yi haƙuri, shi ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Amma me Allah ya fi so shine abin da ya fara faɗa. Idan an munana muku, to ku rama daidai da yadda aka yi muku, kar ku wuce gona da iri wurin ramawar. Amma da za ku yi haƙuri, shi Allah ya fi so. To maluma suka ce tunda Allah ya ambaci ku rama daidai da yadda aka yi muku, sannan ya ambaci haƙuri, to wanda ya fara ambato shi ya fi so, shi Allah ya fi so, amma karama, amma kar ka wuce gona da iri, shi Allah ya fi so. Haƙurin kuma an so ka yi shi ne a daraja ta biyu, amma dai wannan shi aka fi so. To akan wannan aya, duk kalmomin da kuka ji aka ji na yi akan wannan ayar ne, amma duniya ba ta san me yasa ne waɗancan kalmomi masu kaushi akan Ganduje ba. Ba daidai ba ne ga mai kira ya yi irin waɗancan kalmomi, amma akwai dalili. To ina sane da wannan aya, ina kuma sane da wannan zamanawa. Ubangiji ya mai da shi makaranta a wurin wanda suka fi ni, suka fi ni ilimi, suka fi ni shekaru, suka fi ni daraja, suka fi ni komai. Amma da yake Ubangiji shi yake fidda matacce cikin rayayye, yake fitar da rayayye cikin matacce, ni mataccen Ubangiji ya fitar da rayuwa a cikina ta hanyar waɗannan kalmomi. Ba kuma yina ba ne. Ban taɓa tattauna wannan magana da nake zama ne da sunan majalisi da nufin ina gaya wa duniya ba. Ban taɓa ji wannan a raina ba. Asali in ba a manta ba, wasu 'yan uwa ne suka tada wannan magana, su suka zo wurina tun daga wani gari. Lokacin ma da suke magana za su zo wurina daga Katsina, ranan farko da magatakarda ya fara yi, wato shi kanin jagoran tafiyar kenan.
Ai da ya turo da saƙo, dariya kawai ne, cewa za su zo Kalaba, tun da har yanzu ban zo arewa ba. Dariya ne kawai, saboda na san kawai hira yake yi a fahimta ta, tare da na san dangantaka ta da wannan gidan nasu dangantaka ce wadda take kusan ba za ta kutuntu ba a cikin Allah, wanda su sun san tarihin me yasa suka me ma dalilin da yasa suke gani cikinmu ‘yan uwa Tijjanawa, tare da mu ne mafiya karanta, mu ne mafiya kaskanci, mu ne mafiya jahilci, mu ne mafiya ƙazanta, amma dai sun fi ganin cewa mu abin da muke kai akan maganar Malam Jabbar ita ce gaskiya. Meye dalili? Su sun san dalili. To amma sanda suke cewa za su zo nan, ban amince za su zo ba, kawai ina ganin hira ake, saboda ana lissafin wurin tafiya kilomita 1400, ta yaya mutum zai zo wurinka kawai don ya tambaye ka wata magana haka? To ban gasgata ba sai da suka ce mun fa ga su sun taho, sun kusa isowa, wanda ma suka hana ni na tsara musu masauki. To alhamdulillah, in an tuna shine tushen waɗannan abubuwa, wanda maganganu ne da nake ɗauka tsakanin ni da su, wasu mutane da suka amincewa imanin ka, suka amincewa mu tafiya ka cikin addini, suka zo suka tambaye ka, na kuma gaya musu gaskiyar lamari. To ni abin da na ɗauka kenan. Amma da yake shine arhamur rahimi ne, mai isa ya fidda maganar, Ubangiji ya fidda maganar. To ina sane da irin matsayin da waɗannan kalmomi nawa da nake ganin su na wasa suka yi, domin ina sane da mutumin da ya yi min waya cewa ya kusa ya faɗi jarrabawa sa ta master's degree da yake thesis ɗinsa na digiri na biyu. Ya gama project ɗin, yana shirye-shiryen ya submitting wa supervisor shi karo na farko. Ya fara jin wannan majalisi, dalilin majalisi na ya rushe, ya sake tsara wato project ɗin shi, gini bisa abubuwan da na faɗa da kuma littafin da na ambata. Ina sane da Allah ya yi wannan zama nawa irin wannan albarka da to kuma ina sane da waɗanda suke game da ni da a shekaru sun kira cewa suna sauraron wannan magana, suna amfana da ita. To kaga ko don waɗannan bai kamata a ci kausasawa a bakina ba. Amma da na zo kan da Gandujan nan na kausasa, amma duniya ba ta sani ba. Na kakkaucewa abubuwa da yawa ai, in ba manta ba, a zama na uku na yi wata magana, na ce na ja hankalin su Ashabu Shimali, wato maja kenan. Na ce a janye wutar nan haka don kowa ya zauna lafiya. Na ce kuma nasiha nake musu, ba roƙonsu nake ba. Dalili, saboda idan ba su janye ba, akwai wasu abubuwa da yanayi ya sa ba ma a mayar da su. To wannan rigima tun da ta zama ta Allah da manzansa ce, gaba da gaba ake yi da manzan Allah, to zai halatta mana fito da abubuwan da da muka rufe. Cewa nasiha nake musu, in ba su janye wuta ba, to za su sha mamaki, abubuwan da suke rufe ya halatta ko ya wajabta fito da su a kuma duk ɓangarorin nan guda uku: ɓangarorin Wahabiya, ɓangarorin Salafiya Tijaniya ɗin da Salafiya Ƙadiriya ɗin, har da ɓangarorin su Sarkin Sokoto da ɓangaren su Ganduje ɗin da ɓangaren su. Ai ba tun da ake tafiyar ba a ji na faɗi sunan Fanta ba, sai da tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya. Akwai abubuwa da ban ambata ba da yawa. Me yasa? Saboda na ce na ba su lokaci, idan ba su janye ba sannan ne fashe-fashen kwai za su fito. Ina sane da abubuwa da yawa wanda ina ɗaga kafa na ce na ba su satuttuka. A sati na biyu da wannan magana shine na samu waya, aka fara yin maganar za a yi sulhi tsakanin Malam Abdul Jabbar da waɗannan Ashabu Shimali. Ya sa ni shu na kuma ci gaba da majalisan. Me yasa? Saboda fahimtar da ne al'umma na da buƙatar wasu abubuwa da nake faɗa, kuma sun ce suna amfana. To sai na sauya harshe.
Maimakon tiryan-tiryan in dira a kan su Ashabu Shimalin nan ɗabaka su bayan ɗabaka, amma kalmar cewa za a yi sulhu sai na sassauta, wanda na bar abubuwa da yawa ban ambace su ba har zuwa yau. Abubuwan duk da na faɗa akan Salafiya Tijjaniya 1 daga 100 ne. Karibu ko ban ce komai a kansa ba, don inda zan kwaye matsayin Karibu to sai dai ya lulluɓa Kabudo ya bar Kano, magana ko ya sake zuwa Sokoto ba zai yiwu ba. Dan me? Dan zan fasa me yake faruwa a tafiyar. Amma dukan an lura ban yi ba, ban ce komai ba. 'Yan abubuwan da na tattauna na ɗan jijjefa su shine irin rubuce-rubuce da ake aikowa na zagi da miyagun kalmomi, su suka sa ma na ɗan ce wani abu. Na ce da mutane akwai ma waɗanda suka zo na a Kaduna. Dalilin da ya sa na ɗan fasa maganar Abubakar Gumi kenan, har na sa miliyan 3 cewa a yi rantsuwa Abubakar Gumi aka binne a kabari, a yi rantsuwa cewa shi aka binne. Ko menene dalilin jana'iza ƙarfe 2 na dare? A tarihin ɗan adam ba taɓa jin wannan ba, ko jama'a bi gari wanda suke mutuwa, tunda a jiki ne ras ga su, wanke su ake a fito gaban mutane, ko da mutum 10 ne za su yi sallar, su yi sallar, su je su rufe su, musulmi ko kafirai, a fili ake yi. Meye dalilin rufe shi ƙarfe 2n dare? Duk yadda mutum ya kai da hauka dai ya san akwai da wani abin da ake boyewa, akwai gawan ma. Aka kuma rashin sa'a abubuwa guda biyu kuka sanar a cikin tarihin mutuwar Abubakar Gumi. Kuka ce ana sanar da mutuwar Ibrahim Babangida yana matsayin shugaban ƙasa, ya taso ya zo gidan Abubakar Gumi ya zauna yana jiran gawa, kuma an yi sallah da shi. Ya zo tun da safe ya zauna yana jiran gawa, amma ya kai ƙarfe 2 an yi sallah da shi, an ma yi sallah. Kuma meye dalilin zuwan ya zauna? Gawar yake jira ko dai akwai wani abin da ake so a matsayin shugaban ƙasa za a tsare hanyoyin shiga da fita na gidan Abubakar Gumi, gabar da yamma, kudu da arewa, a fake da rigar shugaban ƙasa ne ya zo saboda a shigo da abin da za a shigo da shi na bigi bagiro, ko dai wannan ne? Sannan da izo ɗin meye ne? Ko dai akwai wata gashi nan dai. Amma iyakar wannan ɗan tattabawa ne, tare da ina da masaya duka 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 abin da ya faru. Da akwai gawar ina sane, in babu gawar ina sane, akwai ta wani abu ne a ce aka cire ina sane. Amma Allah bai sa na yi wannan magana ba. Zagi da cin mutunci da kuma wanda ya zo yana yin maganganu ya sa na ɗan furta wannan cewa kuma rantsuwa ga miliyan 3 cewa kun wanda kuka binne Abubakar Gumi ne ma an binne shi. Kuma wannan dalili ya sa na ce mai gidansa ma ku rantse cewa an gaskiya ne an samu gawar Sardauna, an sallace ta, an rufe ta, ku yi rantsuwa akan wannan saboda ku rufe bakin mutane masu surutu. Dalili ne ya sa duk na ɗan jijjefa wannan. Ai ban fasa kwan ba har yanzu. Dalili ne ya sa na ce Abubakar Gumi munafiki ne. Me yasa? Saboda ya ƙirƙiri ɗariƙa tasa tare da yana zagin ɗariƙun sufaye. Me dalilin da ya sa ya zara takobi ringa zagin ɗariƙun sufaye? Ya faru ne bayan ya yi bakariyarsa, ɗariƙar da ya sa mata bakariya, wato sunansa ya sa mata bakariya, ya wuri lazim littafi wanda shi ne yake ɗauke da ahkamun hukunce-hukuncen ɗariƙar. A ɗaukansa da yake shi wato raƙumin dawa ne, ya ɗauka yadda suka ƙirƙiri fitiya Jama'atu Nasrul Islami, suka ƙirƙiri Kaduna Muslim Forum, suka ƙirƙiri CAN, don su ne masu ƙirƙiri Sardauna, shi ƙirƙiri Christian Association ta Nigeria of Nigeria, CAN. Duk da ba wai ya ƙirƙire ta purposely ba, a'a, saboda wasu dalilai. Yadda ya ƙirƙiri Fitiyanu amin Jama'atu Nasrul Islam, haka suka ƙirƙiri Christian Association of Nigeria, CAN. Ba Kiristoci ne suka ƙirƙire ta ba, ko su suka zo da tunanin ƙirƙirar ta ba. Dalilin kafa Jama'atun Nasrul Islam, Kiristoci na cikin gwamnatin shi Sardauna suka dinga ƙorafi da ƙananan maganganu Ya sa ya ba su kuɗi, ya ba su dama su je su ma su zo da suna, ya yi musu sakatariya, ya kaza, ya kaza. Saboda haka shi ya ƙirƙire ta. To shi Abubakar Gumi ya ɗauka wannan ne irin kawai ka zauna ka shaci faɗi ne yadda suka ƙirƙiri Jama'atu Nasril Islam, haka sauran ɗariƙu aka ƙirƙire su. Ya sa ya zauna ya wani abu banza, wai shi Bakariya ya rubuta wani haukansa wai wurin lasi. Ai dalili ne ya sa na ɗan jeho waɗannan tarihai. Amma da ban na faɗa ai cewa a janye wuta da kuma har zuwa yau ban ce komai ba. Waɗancan duk abubuwa da aka ji na ɗan faffaɗa, ‘yan abubuwa ne suka faru ya sa na ɗan ce wani abu a kansu. Ai akwai mutanen da ya kamata a ce na yi magana a kansu saboda munin abubuwan da suka yi wa wannan mahaifata da nake ganin girmanta. Akwai su wanda har yau ban ce musu komai ba. Me yasa? Saboda sun taɓa mahaifata wanda ya kamata in taɓa su. Wato ina yin maganar kamar wato Jukunawa, waɗanda tun zamanin Daɗi ɗan Yusufu Bawa, sarki na 36 kenan na Kano, wanda ya mulkinsa shekara ta 1670 zuwa 1703, wanda ya shekara 33 yana sarauta. Yau in yi lissafin gama sarautarsa zuwa yau shekara 347 kenan. To Jukuna wannan, kaga ina magana kan su Alhaji Tanko Yakasai. Ina magana akan su Alhaji Tanko Yakasai da ita kanta Yakasai, duk ban ce komai ba. Akwai abubuwa kuma da suka faru na shigar su rarraba Kanan nan, ai akwai ɗansa. Kuma shi Alhaji Tanko Yakasai akwai abubuwa, amma da yake ba manzon Allah suka yi ba, kuma shiga ba su ba a samu hannunsu cikin shigarwa Ashabul Kahfi ba, ban ce komai ba. To duk waɗancan abubuwa da na faɗa, na ɗan jijjefa su ne bayan abubuwa sun faru. To ina so in dawo kan maganganu guda biyu. Duniya ta sani dalilin kausasa magana ba daidai ba ne abubuwan, ko a dokar ƙasa ko su kure ne mutum ya irin waɗancan maganganu da ne akan Ganduje. Na sani banda hukunci na musulunci, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, banda dubban mutane da suka dogara da Allah, suka dogara da kalmomin nan suke jin daɗin su, suke da aminci a cikin su, sun san babu son zuciya a ciki, gaskiya ce tsaba, ba a taɓa faɗar wani abin da ba a karanta shi a wurare da yawa ba, sai ya tabbata ilimi ne wanda ba a isa a ƙalubalance shi ba, sannan nake furci. Kamar yadda ba na rubutawa sai na san abin da ba zai ƙalubalanta ba, sai dai ƙalubalanta ta ƙarya, mutum ya yi maganganunsa ya zauna, amma ba ya faɗi kaza cewa ya ƙalubalance ni da kaza, ya faɗi wani ilimi da ya ƙalubalanci abin da na faɗa, sai dai kawai ya zauna abin da ransa yake so ne, wanda ransa baya so na faɗa. So saboda haka zai yi zage-zage ko ya faɗa abin da yake so, amma ba wai ya kawo wata hujja ta ilimi ba. To ina sane da kuma akwai yayye wanda da ban sani ba, har ta kai sun kira ni sun yi magana cewa suna sauraro na. Da ko dan waɗannan ya kamata harshe ya laushi. To amma akwai dalilai guda biyu wanda ban taɓa gaya wa duniya ba. Ban taɓa gaya wa duniya ba. Na zo hutuna na sabuwar shekara Kaduna. Na kuma sanar a zaman da na cewa zan zo Arewa. To tun kafin na shigo Kaduna nake amsar saƙonni, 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 sai da na karɓi guda 16. A cikin saƙonnin nan kowanne ya isa ya hana baccin mutane, sun san kalmomin da aka dinga ɗora mu. Wasiƙa ta uku ita ce take ba ni gargaɗi, idan na yarda na sake shiga Kano, abin da ya same ni in zargi kaina, kuma zan ga abin da ba na so ni da zuriyata. Ni aka gaya wannan magana. Akwai ba'arin yan uwana Ashabul Kahfi wanda suka yi mun wasiƙa cewa ba su so na sanar da cewa zan zo Arewa ba, saboda sun san matsayin Ƙaiƙasar zuciyar mutanen nan, tunda Allah ya fito da harshe na ke wato kariya ga Malam Abdul Jabbari kuma kariya ce ga manzon Allah. Su a masaniyarsu sun san waɗannan mutanen babu irin shirin da ba za su yi mun ba, don wannan ba su so na ambata ba. Na yi dariya. Da na zo Kaduna same na karɓi saƙonni daga 'yan uwa cikin Ashabul Kahfi da waje cewa kan in iso Kano kaza da kaza da kaza da kaza. Ban ji tsoro ba, saboda na san wanda ya samu raina ran da zai cire shi babu shawara zai cire shi, kuma inda ya shirya zai cire ran a nan zai cire shi, kuma ta hanyar da ya shirya zai cire ran ta haka zai cire shi. La haula wala quwwata illa bihi. Saboda haka babu wani dalilin da ya hana ni shiga. Abin da ya hana ni na zauna na so in ƙarshe ta hutuna a Kaduna dalili ɗaya ne. ‘Yan uwa da suke magana nan, yaransu da manyansu, idan na kauce na ƙi sauraron abin da suke faɗa, ba wai saboda tsoro ba, amma rayukansu zai ɓaci. Mutum in yana ganin yana da wani mansibi a wurinka, to kamata ya ka tabbatar masa da wannan mansibancin. Ya isa gani yake ya isa, to tabbatar masa da isa shine halacci. Ko da kana son abin da kake so din, muddin ba saɓa wa Allah za ka yi ba, to yi haƙuri. Dalilin da ya sa kenan na haƙura, na yi niyyar in ƙara shi hutuna a Kaduna. Ai duk wanda suke Kano, ‘yan uwa na jini da wanda suke na nesa, ai na ta kiransu, wanda duk nake da shirin in na zo Kano zan ziyarce shi ko zan haɗu da shi, ai sun zo, mun haɗu da su a Kaduna. Amma waccan wasiƙa ta uku da aka yi, in na shigo Kano zan ga abin da ba na so ni da zuriyata. Ni ake gaya wannan, ni da tintinin na daɗe da sai da raina. Don me? Dan na san ba wanda ya isa ya cire shi sai wanda isa shi. Wannan dalili ya sa washe garin ran da na karanta wannan takardar, na yi wa Kano waya cewa ina zuwa. Na kuma je na sa aka yi hotuna. Wasu suna ƙorafin don me ya sa na sa aka yi hoto. Ban taɓa gaya duniya dalilin shiga ta Kano ba, dalilin sawa a yi hoton ban taɓa faɗa ba. To wannan dalilin da ya sa na shiga Kano kenan, na wuce har na tafi Bauchi kuma na sa aka yi hotuna. To, magana akan ita waccan magana ita kanta ta tarihin Kano da na yi, na ambaci mutane a matsayin baƙi. Ba haka kawai na zauna ne wannan magana ba, kamar yadda nake faɗa. Maganganu ne miyagu. Idan da na taɓa fitowa na gaya wa mutane irin wasiƙun da nake karɓa daga ɓangaren mutanen Ganduje nan, da zan gaya wa mutane kalma ta ƙarshe irin maganganun da aka yi min, na fito na yi wa Ganduje wannan magana, wallahi al'azimi mutane za su ɗauke ni waliyi tami, ƙuɗubi tami, gausi tami, in an yi la'akari da zan karanto abin da aka gaya mu. Na sassauta nake maganar haihuwar ruga, haihuwar kaza, haihuwar dabba, haihuwar ba 'ya'ya, ba aure, kaza, kaza, kaza. Duk da wannan kausasan kalmomi waɗanda ba su daidai da hankali ba, bai dace mutum da hankalinsa ya yi su ba. Amma da zan karanto abin da ne suka gaya mu cikin wasiƙunsu guda uku, da za ku ɗauke ni waliyi tami cikin waliyan ma tami a tammu tami ma. Inda zan karanto wa duniya me mutanen nan suka gaya min ya sa na mayar da wannan martanin. To amma ban taɓa karanto wasiƙu ba, wallahi al'azimi yanzu na da wasiƙu 48. A cikin 48 ɗin nan babu wadda take ba za ta iya hana bacci ba. Zagi ne na uwa na uba na cin mutunci akan me? Akan kariya ga wannan janibi na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wanda Malam Jabbar ke shugabantarsa. Shi kenan laifina. Barazanoni har yanzu ba wai na rabu da su ba ne, amma ban taɓa gaya wa duniya ba abin da nake yi shi nake yi, ba kuma abin da zai, domin a tafiyar nan ai su wancan yan uwa nawa, wato yan uwa Tijjana wanda asali su suka ja wannan zama daga Katsina, Ai sun iya tunawa meye ma dalilin dangantakar mu ne ta ƙarfi haka. Ai sun kai matsayin da an jefa musu shakkar da suke cewa za su bar, sun ma bar ɗariƙar Tijjaniyar. Kuma wa ya sa musu shakkar Tijjanawan, 'ya'yan shehunan nan namu, da maganar haƙiƙancin nan da wasu kalmomi na 'ya'yan shehunan ya sa wannan zuriyar suka ce sun bar ɗariƙar Tijjaniya? Ai wannan shine abin da nake cewa zan rufe, ba zan faɗa ba. Me ya kawo dangantakar zama da muka yi da su, na gaya musu menene Tijjaniya, wane ne Shehu Tijjani, kuma na kai matsayin da nake gaya musu yau ina so ku sani, wallahi yau da Shehu Tijjani zai fito i tabbata shi ya rubuta ko shi ya faɗa cewa ya riziki kuskure cikin ɗariƙar Tijjaniya, ba musulunci ba ce, saboda haka a bari, ya tabbata shi ya faɗa haka, na ce musu wallahi al'azimu sai dai Shehu Tijjani ya bar Tijjaniya, ni ba zan bar Tijjaniya ba. Ko da shi ya fito ya faɗi cewa akwai kuskure cikin ta, billahi lazi sai dai shi ya bari, amma ni ba zan bar Tijjaniya ba. Kuma mafi girman abin da Allah zai mu ya ɗauki raina, ko da ina cikin mafiya lalacewar Tijjanawa, amma dai ya karɓi raina ni muridin Shehu Tijjani ne, shi ne mafi cikar abin da nake so Allah ya mu. Ai na gaya musu wannan. To balantana wannan tafiya ta manzon Allah mai rara a ce a kanta za a ɗauki raina ko wani abu da ya kama da haka. Ai zaton su mun shiga wannan tafiyar cewa muna cikin masu wasa. To tsawon lokaci yasa suka manta. To a gurguje abin da nake faɗa, wata doguwar wasiƙa a kai ranar da na yi magana akan Agalawa da Maguzza, na kuma kira kowa baƙo a Kano. Wata doguwar wasiƙa aka turo mu, wanda aka yi ta sai da aka yi ta kashi huɗu, da yake text message ne. Aka yi ta, aka sake turowa, aka sake turowa, aka sake turowa. Zagi ta uwa ta uba, ni raɓa da ni, ni banza, ni da iyayena, mu 'yan iska, mu banzaye, mu raɓa da ni, mu 'yan cin rani, mu kaza, mu kaza. Sai da aka yi irin wannan wasiƙar so 16 daban daban daban, sannan ne na numfasa na ɗan yi wannan aman da na yi cewa kowa baƙo ne in ba ɗan gidan Dala wanda ya zo ya kafa Kanan ba, sai ɗan gidan Madaba ɗan Kulambo, su ne Agalawa, kakanni na kenan. Kuma na fi gaya musu daga ran da shigowar Kano nan zuwa ranar da kakanninmu suka shigo, ba sun shigo hannunsu rabbana ba, don shigowarsu ba irin shigowar Maguzza ba ne, wanda suka shigo ba su karanta addini ba, ba su karanta wani abu a wajen addini ba, ba su da wani silsila ta ilimi. Kakanninmu sun shigo da ilimi. Gashi kuma sanda suka shigo nan addinin musulunci ma bai zo, annabin musulunci ma ba a aiko shi ba, domin magana shekara 2000 baya ake. Amma sun gaji wani abubuwa na ilimi, suna rubuce da abubuwa na tarihi, suna rubuce da silsilarsu. Saboda wasu abubuwa har aka zo kan ban dai a dai bar wannan magana kawai. To menene dalilin da ya sa na amsa wannan magana? Wancan zagi cikin takardu guda wasiƙu 16 daban-daban na zagi na cin mutunci, kira na raɓa da ni a Kano. Wannan bayan Allah shine dalilin da ya sa na yi wancan aman, kuma aman nan ɗan ƙanƙani ne. Magana sharifta, magana na san silsilar kakannina, wannan dalilai ne su ma, ba haka kawai na zauna na yi su ba. Dalilai zage-zage da maganganu ne suka sa na ɗan yi wannan. To duk da haka ina kau da kai. Me yasa? Saboda abin da na ce shine in ba a janye wuta ba sannan ne zan yi amai. To tun daga ranar da ake ce min akwai maganar sulhu, in an lura na ɗauke maganar daga layin da na ɗauko ta, na shigar da ita wani layi kawai, na ci gaba da zaman majalisun ne don amfanar da wanda suka ce suna amfanuwa. Amma haƙiƙar yadda na ɗauko maganar, ai na sauka kanta. Shirin da muka ce muna da shi, mun fara tuntuɓar juna da wasu lauyoyi daga wajen Najeriya ma akan magana Malam Jabari fa. Wannan magana fa tana nan. Wanda nake ce da mutanen Ashabul Kahfi su je su zauna su huta, mu za mu isar musu.
Dalilin waccan kalma ta sulhu ita ta sa muka yi shiru, muka kawar da kai, kuma muka shigo cikin gidan, muka ga irin waɗanda suke cikin gidan suke magana suna dafa wannan tafiya. Wannan ya sa muke ganin bari mu dakatar da shirinmu na waje, na wajen Najeriya, mu ga na cikin gidan abin da ake yi. To haka wannan magana da wanda ne akan Ganduje. Wallahi na fi kowa sanin kalmomin sun yi zafi. Na fi kowa sanin ba su kamata ba, bai yi daidai ga mutum mai hankali ya irin waɗannan maganganu ba. Amma kamar yadda na faɗa, bayan Allah, da zan karanto muku wasiƙar da na karanta ta ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2002 wadda aka yi min ita. Kuma in na gaya muku waye ya yi wannan wasiƙa za ku yi mamaki. To shi ɗin da shi da uwarsa na ga sun mun kaɗan, na tafi kan wanda ya mun a kansa, shi ne Ganduje ɗin. Amma ina sane da zafin ko da shekarun da ya bani bai dace ba, ko da kujerar da ya hau ta sata ce ta gwamna ɗin, tun da dai ma'aiki salama ya mana tarbiyyar mai girmama mai girma a cikin mutanensa. Tun da dai mutanen nasa su waɗannan ɗin dai masu satar kujerar sun yarda babba ne, duk da wannan abubuwan da yake da cewa an kama shi da satar dala, an kama shi da kaza, an yi kaza, an yi kaza, har yanzu suna ganin girmansa. Manzo Allah ya ce mu girmama mai girma a cikin mutane, bai dace ne mu shaka ba. Ina sanar da maiko da damuwar wannan ɗin da makaƙin bai kamata ba, ko da shekarun da ya bani bai dace ne haka ba. Ina sanar da mutumin nan yana da ‘ya'ya na cikinsa, ba daidai ne kiransa da irin waɗannan suna ba. Ina sane, wallahi na iya cewa na fi mutane jin zafin kalmomin da nake faɗa. Amma da zan zo na karanto wa mutane waɗannan wasiƙu cikin 16 nan, musamman ta 2 ga watan biyun can, da zan karanto wa mutane, ina ce muku za ku kira ni waliyai cikin waɗannan kalmomi da na akan Ganduje, tare da ba na son su, ba su yi daidai ba a musulunci, a dokar ƙasa ba daidai ba ne waɗannan kalmomi. To amma wanda ya ce a yi wasan jifa, a yi makahon ya ce a yi wasan jifa, ya san ya taka dutse ne. Na san wanda ya turo min da wasiƙar nan cikin mutane 16 nan, musamman ta 2 ga watan biyun nan, na san ga abubuwan da ya faɗa. To ko da magana ake yi a kan doka, magana ce mai sauƙi. Ina da wani abin da na dafa na sani wanda aka yi min wanda ya isa ko a ina aka tsaya, ba wai kotu ta duniya ba, ta Allah ma za ka wanku. Saboda mai don Ubangiji cewa yi karama daidai da yanda aka yi ma. Ya fi zaɓar karaman amma laifi bai zaɓi ka yafe ba. In ka yafe dai an ce ya fi ga masu haƙuri, amma ya fi son karama ɗin. To ina sanar da wannan, kuma a kanta ne na yi wannan ramar, kuma ramar wallahi ban ma kai daidai da yadda aka yi mu ba. Wallahi rabin abin da aka gaigaya mu, aka gaigaya wa iyayena, aka gaigaya wa kakannina, aka yi maganganu, rabi wallahi ban amsa ba. To in dai su suka haife ni kuma gaskiya ne, to ya kamata na ɗan yi wani motsi. Kuma waɗanda suka yi nan ba su kai a tanka musu ba. Shi ya sa na tafi kan wannan wurin. Amma ina sanar da mutane, ina sanar da munin yin hakan da rashin dacewar na hakan. Ina sanar da munin yin hakan da rashin dacewar na hakan. Ta kowace irin doka kuwa, ta kowace irin doka, amma ya zama mun dole na yi abin da na yi ne kawai. To ballantana 'yan uwa wanda na yi maganar ruga, a ce na ammama na shigar ma da mutane waɗanda suke haihuwar ruga, a ce haka nake nufi, ai wannan abu ya munana ƙwarai da gaske. Saboda haka dai a gurguje na sanar da duniya ina rarrafe abubuwa ne da yawa. Zaman nan yana haraɗuwa da abubuwa wanda mutane watakila ba su sani ba.
Kuma in faɗo in dinga faɗar ina karɓar wasiƙa kaza, ina karɓar kaza, ina karɓar kaza, zai kashe wa mutane ciki ƙwarai da gaske. Wannan dalilin ya sa na rufe, kuma barazanar nan ban daina karɓar ta ba, kusan a kullum na karɓar ta. Hatta a nan inda nake zaune akwai abubuwa da suke faruwa wadda ba na gaya wa mutane. Dan me? Dan abin da na yi imani da shi shine dai ba wani abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta. Wannan ne dalilin da ya sa ba ma na damuwa ba wani kusan za ka ga a cikin gida ma da ake kwana da su ba a sanar da su abubuwan da suke faruwa. Wannan shi ne magana. Saboda haka a gurguje mun riga mun yi bayani tun a baya, wancan zama da muka yi shekaran jiya ran Juma'a kenan ko, cewa ‘yan uwanmu waɗanda suka aiko da ƙorafi, mun riga mun ba su haƙuri, wanda suke ɗaukan maganar ruga an ammama an shigar da su, to ba ma su ba, su kansu waɗanda na yi wa ba a san raina ne musu ba, saboda abin da na yi musu bai dace ba a musulunci, bai dace ba a doka ta ƙasa. Amma an yi turin ne, an yi turin, an yi turin, ya kai matsayin da dole in fito ne wannan abin da ne. Kuma wani abin da na manta ban gaya muku ba, yanzu kamar wancan magana da ne akan Kano, da magana da ne akan Muguzza, shi Dala da ya zo ya kafa Kano, da sanar da al'umma shi kansa ma Kana Maƙeri da ake kiran Kanan da sunansa, shi kansa baƙo ne. Don me? Dan mutumin da ya zo gari bayan shekara 850 da kafa gari baƙo ne wannan mutum. Ƙarni takwas da rabi aka yi kafin Kana Maƙeri ya shigo Kano. Ana kiran Kano da sunan garin Dala, bayan ta shekara shekaru ana kiranta da gidan Dala. Ta faɗaɗa saboda a lokacin su Madabo, su Dogon Nama sun fita, abu ya yi faɗi, an kai har matsayin su, wato inda aka haifi Gwale da Nisau da matarsa suka tafi, don ɗansa na ƙarshe ana ce masa Nisau, shi ne wanda ya tafi hau dutsen can kusa da iyakar ta yanzu, akwai wani dutse, shi ne ya hau dutsen, aka dinga kiran dutsen da Far Nisau, shi sunansa Nisau. Da matarsa suka hau wannan dutse ta kafin da sunan matar tashi. Aka dinga kiran wannan dutse Face, sai aka dinga cewa Fata Nisau, wato Far Nisau, shine yau garin ya zama Fanisau. Wannan ɗa na ƙarshe, to shi ne ya mai da wurin ya zama gidan Dala, amin garin Dala, saboda faɗaɗuwar garin can. A ɗaya ɗansa ya tafi Goron Dutse, wannan ya tafi ne Fanisau, inda wato ya tafi wannan fada ake kiranta Fanisau yau. Wannan abu ya faɗaɗa, garin ya faɗaɗa, su Sheme sun fita, su Gazar zuwa sun fita. Wannan dalilin shi ne ya sa garin daga gidan Dala ya koma garin Dala. To sai da aka shekara 800 fa da 50, sannan Kana ya baro Gaya, garin kakan kakansa, shi Gayya kenan, wanda shi abokin tafiyar Dalan ne, tare suka taho. Dukkaninsu mutanen Habashi ne, kuma dukkaninsu jikokin Menelik ne. To, wannan dalili faɗar wannan tarihin abin da mutane ba su sani ba. Wancan zama da ne na yi, wancan ɗan aman da ne akan kiran kowa baƙo don me danga yadda Kanan ta faru. Wannan fa aman ya sa abubuwa suka yi shiru, na samu sauƙi a wannan ɓangaren. Tsit, babu wanda ya sake motsawa. To, haka nan duk wata magana da kuka ji na yi, in na yi ƙaraji in na yi maganar, ni na san maganin da take nan. Don duk maganar da nake na san me. Ba wata kalma wadda nake faɗi ban san wanda ya turo ta ba. Kuma dukkan abubuwan nan da ake turo min da su suna nan a ajiye. To, yadda nake maganta su shine wannan ƙarajin da nake yi. To, a gurguje dai, abin da nake faɗa shine babu wata kalma mai zafi da na faɗa wadda ban san cewa ba ta dace ba, ta yi zafi. Amma duniya ba ta san irin wutar da aka kunna min ne wannan magana ba, domin wannan zama da nake yi Ba wannan hanyar ya kamata a fuskance da shi ba. Zama nake yi na faɗi mas'aloli wanda suka shafi ilimi. Idan magana nake yi akan mu gida Tijjanawa, lokacin da ne magana kan Malam Muhammadu Salga, Shehun Malam Muhammadu Salga, da abin da maja ta yi masa, ban abubuwa ɗaya tak na faɗa. Iyakar abin da Awwal Anwar ya faɗa shi na faɗa. Abubuwan da na karɓa daga kakanni ma ban shigar da shi ciki ba. Na dogara da iya wannan, na faɗi shafi, ku karanta shafi kaza. Hatta rubutunsa Struggle for Influence and Identity, ai ban karanto wannan, wanda shi tasirin siyasa addini kamar ɗigon ruwa ne daga kogi, daga littafin Influence of Identity na shi Awwal Anwar, na digirinsa na biyu nake zato. A ciki ya rairayo ya fitar da tasirin siyasa addini. To ai uwar wurin ma shi the Influence of Identity din nashi, ai ina da shi. Na je har Maiduguri University, na je library, na yi photocopy shi, ina da shi. So na karanta matsalolin masu faɗi, wanda duk abubuwan da aka yi wa Malam Salgan nan, kaɗan ɗaya daga uku kawai na faɗa. To a cikin gida Tijjani haka ne. Rigingimun da suka faru tsakanin Madabawa da Salgawa duka ban faɗi ba, kawai ɗan jefawa ne. To haka kamar yadda nake faɗa, har yau babu abin da na ce akan Ƙaribu. Su kansu waɗannan Wahabiyawa babu abin da na faɗa a kansu, ban faɗi komai ba har yanzu. To amma ɗan abubuwan da nake jefa wannan, dukkansu kowanne kuka ji na faɗa, wani dalili ne yake zuwa ya tilasce ni na yi haka ɗin. To saboda yayye da iyaye wanda suke sauraro da kuma masana shari'a wanda za su dinga jin abin yaya ne, da kuma masu bi wanda suke bi cikin kwanciyar hankali, yanzu kuma su dinga jin kalmomi masu zafi haka. To ya wajaba in sanar da su ga dalilai. Abubuwan ne sun wuce hankali. Zage-zagen da miyagun saƙonnin da ake aikowa, ba wannan ba na yin maganar saƙonnin kisa, ba na maganar attempting na kisan kanshi. Attempting na kisan kanshi ba na faɗi. In za ka faɗi, za ka kashe wa mutane zuciya. Kuma wai tafiyar ta kai ga haka. Babu wanda aka duba majalisan nan da nake zama ne, ban taɓa kowa ba, abin da ya faru nake faɗa. Mafi yawan su tarihan abubuwan da suka gudana ne na baya nake faɗin su. Dan me? Dan jan hankalin 'yan uwa na Ashabul Kahfi su buɗe idon su san abin da ya gudana a baya, su daina mamakin wanda yake faruwa a yau, kuma su yi shirin yadda za su kawo da shi kenan. To a ce wannan ya cancanci zagi, ya cancanci barazanar ɗaukar rai, ya cancanci wannan kar ka sake shiga arewa, ba gidan ubanka ba ne, kar ka sake shiga gidan zagi irin na maguzawa da kiran sunan ubana da kakata da kakana, zagi da wan mahaifiyata, zagi ƙarar na cin mutunci. Kuma wai mutumin da yake magana ne a kai shekara 60 da wurin biyar, ya riƙe makamai, kwamishina kaza kaza kaza, ya zama ya zubi da mutuncinsa. To shi yasa na zagi ubansa, ba ma ubansa ba, Allahnsa shi Ganduje. Dalili kenan, tare da bana so, kamar yadda na faɗa. Ko ba kuma ya girme, girma nesa ba kusa ba. Ya riga ni shiga makaranta boko, ya yi kaza, ya yi kaza, ya cancanci wannan mutuntawa. Duk ko baƙo ne shi dai ya cancanci wannan. Kuma duk lalacewarsa jama'arsa na ganin girmansa. To manzo Allah kuma ya ba mu wannan tarbiyya, mu girmama mai girma a cikin mutanen su, komai lalacewar shi. To wannan su ne dalilai da 'yan uwa gurguje. Kuma alhamdulillah, ku sani duk sanda na yi irin wannan magana ɗin, alhamdulillah tana yin magani sosai. Duk sanda na yi wannan ƙarajin yana kashe wani abu. Saboda haka maganganu guda biyu da zan rufe da su su ne 'yan uwa Fulani, 'yan uwana, don da ma ba Fulani ba kamar Shuwa, wanda haihuwarsu Allah ya kaddara irin wannan wurare ne da ake kiransa Ruga. To su gane kamar yadda na faɗa a wancan zama na shekaran jiya, wallahi azimi ba ina nufin kan riga ƙwaya ɗaya nake yin magana.
Akwai riga ta biyu wadda ban ma zo kanta ba, shi Jalo, wanda a nan ne za ku ji fata-fata, saboda nan kan babu sakin, babu yadda za yi jalin zami, saboda manzo Allah kai tsaye ya taɓa Nana Amina da Sayyidi Abdullahi, kuma bai da wata rayuwa jalin nan, saboda shi sama da shekara 15 bai da wani majalisi banda zagin Nana Amina da Sayyidina Abdullahi da Sayyidi Ali, bai da wani majalisi. Ni na taɓa gaya wa 'yan uwa, akwai ɗan uwa Malam Musa Gembo, wanda sai da ya hana Jalo fita daga gidansa. Mutanen Jalingo za su tuna wannan, wanda aka haɗu aka tura Malam Musa Gembo ya je ya dinga ƙalubalantar, sai dinga majalisi, ya dinga kiran Jalo da yake cewa a fito a yi muƙabala da shi akan iyayen manzon Allah suna wuta. Malam Musa daga masallatanmu na Tijjaniya yake, sai da ya kai matsayin da ya zo kusa da gidan Jalo ya yi majalisi na sati. A satin nan Jalo sai da ya zama ko masallaci baya iya fitowa saboda tsoron haɗuwarsa da Malam Musa Gembo. Ya zo har ƙofar gidansa an sa lasfikokin da suke tafiya gidan Jalo, wanda da yana neman muƙabala da. To tun wannan shekaru Jalo bai da wani karatu banda zagin mu iyayen manzon Allah sassa. To a kansa ne in na zo nan ne ma za ku ji maganar riga ɗin. To amma ku sani, kafin na zo ga haka, in na ambaci riga, rigar Jalo da uwarsu da ubansa nake yin magana, wanda su ɗin ma a nan ne ma maganar shin shi ɗan zina ne ko ɗan halal ne za ku ji. Ba ma shi ba, duk wanda yake wahabiya za ku ji ‘'ya'yan zina ne suke wahabiya ko ‘'yan halal. Ku saurari zaman da zan zo na yi insha Allah. Sura kan na da bayan uwa haƙuri, wancan kalmomi da na faɗa, iya akwai iya rugar da nake nufi, ita kanta rugar da nake nufi akan dole na yi ta, ba raina yana so ba. Yanda kuke jin magana ba daɗi haka nake jin ta. Saboda kan na neman gafara duk wanda yake ji an ta masa da hankali. To ba ma shi ba, ba 'yan uwa ba, wanda ma ne akan nasa ba raina ba akan raina yana so ba. Wanda kuma in na duba girman abin da yau manzon Allah, da yadda ya ɗauki bawan Allah nan ya kai shi kurkuku akan ƙarya, da yadda yake karɓi kuɗi yana sawa aljihunsa, ya cancanci ne masa dabban fiye da haka. Amma ban yi mishi ba, ban yi mishi ba. Wanda ya yi tutun gwila kama Malam Jabbar na akan ƙarya, kuma su suke programming da 'yan boko suke faɗa na lauya na alƙalin nan, yadda suke buƙata haka zai ke yi. Sun san ƙarya ne, kuma a baya ana karɓi kuɗi ana sawa aljihu. Ai ya cancanci in masa diran ma da ya fi wannan, amma duka ban yi ba, sai da wannan wasiƙa ta zo da irin maganganun da ta zo da su, sannan ne na ga ya kamata, kamar yadda na faɗa, su san cewa jini ba ruwa ba ne. So na neman gafara kamar yadda na faɗa, amma dai duniya ta sani, duk sanda ta ji na kausasa murya, kawai wasu dalilai ne na wajabci suke sawa ne, ba wai raina haka yake so ba. Raina bai so, dole ce take sawa nake kausasawa. Kuma in na kausasa ɗin ne wannan gunjin ana yin shiru a samu lafiya. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka, amma nau'i na majalisi, abin da ya kamata kenan, maganar ilimi ake kawai a yi ilimi, a sanar da mutane ilimi. Wannan shine abin da ya fi kama da mutum mai hankali. Amma kausasawa da yawa da ambaton suna da kuke ji dalilai ne, hatta Sardauna ne magana, dalilai ne suke sawa ne magana. In kuka ji na ambaci, dole ce ni na san abin da yake ƙasa kawai. Ni na san me na karanta, me aka ce da ni yasa nake ɗan yin wannan maganganu. So Allah ya fahimtar da mu. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.